Assalamu alaikum jama'a masu kallon wanga shiri na, barkanmu da saduwa a wagga rana ta yau. Da fatan kun kowa ina lafiya. To madalla, ina muku kowa fatan alheri. Jama'a, ga labarai, jama'a, ga labarai, kuɗin uranium ne ya ƙara hawa kasuwar duniya, ana ta fira an rasa yadda ake ciki. Aka ce kuɗin uranium ya yi wata irin hawa wadda bai taɓa yin ba. Ya cire, ana nema babu, irin wanda ake so babu dai, ana nema ina. Gashi nan dai aka ce kuɗin ya kai wani matsayi wanda ba a tunani, ba a yi tunanin uranium ya kai wanga kuɗin shi ya kai wanga matsayi ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, za ni ga muku ta yadda aka yi labarin yadda ya zo. Amma dai kullum ina ga muku kumance ku yi abonner, ku yi partager, ku yi aimer, kuma ce ku yi commenter, ta iya sa kamar abin ya ƙara ƙarfi. To madalla. Jama'a, ga labarai, kuɗin uranium ne aka ce ya ƙara hawa. Ga abin da aka ce. Aka ce le prix de l'uranium, une ressource stratégique utilisée pour la production d'énergie nucléaire, a atteint des sommes historiques. Kamar aka ce uranium wanda dai kun san uranium wanga jama'a, duk ƙasa wadda take da uranium, mu in ba dan da aka cuce mu ba, kuma mun bar su da Allah, kuma Allah sai ya fito mana hakkin mu. Ba yiwa ne aka ce jama'a ƙasar da take da uranium kamar tana cikin wahala. Ba yiwa ne, tunda shi ne kamar dutse strategic. Duk wanda yake da uranium a duniya kamar shi ke riƙe da ma waransu abubuwa na duniya, tunda duk waransu makamai, waransu nukiliya, waransu bom na tashin hankali, duka da uranium ake yin su. To jama'a, yanzu gashi an kwana an tashi, kuɗin uranium yanzu ya kai 100 dollars le livre fa. Ku diba fa ku gani fa. Aka ce en janvier 2024, le prix d'uranium a atteint une hausse jamais égalée. Yanzu kuɗin uranium, livre ke uranium, kamar gram na abin uranium yanzu ya kai 100 dollars. 100 dollars fa aka ce. Aka ce atteint, aka ce cette hausse pourrait profiter particulièrement au Niger, qui est l'un des principaux producteurs d'uranium au monde. Aka ce wagga 100 dollars kin ga da kuɗin uranium ya kai na livre ki uranium, aka ce kamar Niger ta iya cin amfanin shi. Kamar Niger ce ma za ta samu amfani cikin irin wanga abubuwa, tunda kamar Niger ƙasar ga tamu tana cikin mayan ƙasashe wanda suke producteur, kamar wanda suke cikin producteur ɗin uranium. Eh, mu cutar mu akai, tunda su wane ne mayan mayan munafuka ce algunguma wadda ta zo nan ga makiyan mu, agolan mu, wadda ta zo ta ci arzikin mu fiye da mu, ita ce a kasuwar duniya. Kamfani na ƙasar Faransa wanda ake ce ma Orano, shine ke kullum shi ke fidda uranium kuma iya saida ce na a kasuwar duniya, ita aka sani. To yanzu tun da aka yi, tun da su mulki su Baba Tchiani suka kama iko, an liƙe uranium, baya fita baya komi. To yanzu a kasuwar duniya ana neman shi babu jama'a. Aka ce wallahi tun 2007 ma wai kuɗin da ya hau bai kai irin wanga matsayi ba, amma yanzu gashi an kwana an tashi, aka ce kuɗin uranium ya kai wajen 100 dollars, 100 dollars le livre fa. Aka ce kuma tubbu menene ke sa wanga kamar ake buƙatar uranium kuma babu shi? Waranga yaƙe-yaƙe da aka yi, aka ce la guerre entre l'Ukraine et la Russie, kuma da conflict da ake, kamar yaƙe-yaƙen da ake, mutane ana ƙirƙiro makamai da sauransu, da conflict da ake yi na Israel da Palestine da su Yemen da su menene. To kowa iya so yanzu kamar ya ƙara ƙarfin makamman shi, tunda aka ce ba a sani ba dai, Allah kiyaye duniyar gada yadda al'amura suke taya, ana ma tsoro a ce wai ai yaƙin duniya na uku. Ba fata ne ba muke, amma da yadda can masanan su suke lissafi, kamar kowa na shirya. To babu jama'a, wagga ƙasa ta mu ta Niger da aka liƙe kamfani na ƙasar Faransa Orano wanda yake kwasar uranium. To akwai wani kamfani da ya zo, shi kuma kamfanin na ƙasar Canada ne. Yace shi ma ya zo, yace shi ya kama gurbin ƙasar Faransa nan ga, yace uranium kuma ana fiddowa, kamar su za su zauwa, kamar yanzu a zo a yi partenariat wanda za a gana, kamar a zo a yi yarjejeniya wadda mu mun ji daɗi fiye da da. To menene ya faru? Su dai wannan kamfani dai aka ce kamar dai ana zargin su, kamar ana zargi in ba France ce ta turo su ba, in ba ƙasar Faransa ce ta turo su ba, ka a ce ita ke da hannun jari babba. In kun ji ana actionnaire majoritaire, kamar ka a ce ƙasar Faransa ce ke da hannun jari cikin wanga kamfani, to ba a yarda da shi ba. To kenan jama'a, da na ji wanga labari na ce kan mun zo in ga muku mutane su sani, wanga arziki da Allah ya bamu ba ƙaramin arziki ba ne. Mun fatar da muke yanzu, in Allah ya yi abu ya je komi daidai, 'yan ƙasa mu za mu kama. Dole sai mun fidda bariki, barikin ga da take mu wanga matsayi da muke ciki, ita za mu fidda. Wanga gina ƙasa da ake cewa fa, mu ne fa za mu gina ƙasan, ba wani za ya gina mana ita ba. Kenan dole mutane hankuri za a yi. Wanga dogon gurace-gurace da gare mu, mun zo mun riƙe karatu, kowa so yake a bashi aiki cikin biro ya zamna a kame takardu iya sinye iya kwasa kuɗi. Wannan bayi ƙasa, wagga aikin hannu shi ke gina ƙasa. Eh, mu cutar mu akai, ko in ce girman kai ne hana mu. Aikin hannu da shi ake gina ƙasa.
Ana a gina ƙasa, to da me za a gina ta? 'Yan ƙasa mu za mu gina ƙasa, to da me? Da aikin hannu. Yawan Allah yi wagga uranium kin ga da gare mu, in an samu yarjejeniya da mu da wani kamfani in ya zo, yanzu ba zama irin na da za a yi ba, yanzu komi nan za a yi shi, a fidda shi, a yi transformation ta farin wadda ake cema uranium kin nan, kuma har a juya ya dawo abin ga uranium. To yayi zuwan da ma prime minister ya yi ƙasar Russie, adda bisa kan waranga abubuwa duka aka tattauna na uranium. To muna jira dai mu ji yadda ake ciki. Kenan dai shine mu wagga ƙasa tamu dai, wanga iko da suke sama, muna musu fata alheri, kuma muna musu Allah ba su tunani da nazari mai kyau wanda za ya amfani al'ummar ƙasa. Shine fatanmu, tunda al'umma yadda mutane suka kama aka yi wanga neman inci tare, har yanzu kuma ana cikin shi. To ya kamata a ga yadda za a yi waranga arziki da gare mu na ƙasa, a fiddo, a daidaita, a bi abin yadda yake, mutane su samu, mutane matasa su samu aiki, kuma a cire girman kai. Wannan bariki ba ta yi, ka zo kana da dogon guri, ke so kake ka da karatu a baka biro, ba yi. Aiki wanga in na hannu ya kama a yi shi, shine ma ke gina ƙasa. Mu ta abin da mai da baya rashin aikin hannu ne, rashin maye mayan su izin su menene kinga. Gashi nan nawa zaka gani diplômé, ina gwamnati za ta iya ɗaukan, fonction publique ba ta iya ɗaukan mutane duka, kowa ya sani. Amma tun an kawo matsatsi, an kawo tsanani cikin al'amuran nan, shine kaga komai ba ya taya daidai. To mu dai fatar da dai muke yanzu, Allah sa wanga arziki da gare mu, Allah sa mu ci albarkacin shi, Allah sa a fiddo a daidaita, talaka ya ji daɗi, a ce dai gashi nan kamar duk irin ƙasashen da suke da arziki na ƙasa ana fiddowa ana amfani, 'yan ƙasa na cin albarkacin shi. To mu shine fatan. To jama'a, na zo ƙarshen wanga shiri na, sai an jima kuma mu ji da ƙasa ke ciki, tunda na ji labarin da na ce yanzu in ga muku. To madalla, na bar ku lafiya.